Allah.
Daidai da shi da matar shi. An haife shi ne a garin Makka, zo ku ji masu ƙaunar shi. 82 kafin hijirar Annabi masoyin shi. Abdul Manaf sunan shi, wata maruwa da ta ce shi ba. Tura Isa da Makka Shekul Quraishi na cikin makokansa. Kirawo shi bai da baladi shehu da abu da zai ansa. Abin shafa sai ya duba da isa duk wani kamoninsa. Yana a cikin sahabbai na farko farko batu abin karɓa. Mamarsa da Abdullahi mahaifi na Mustapha Baba. Fatima binta Amri al-Makhzumiyya waliya babba. Jarum kasa ce Imam Ali ya gado in ji mai zaman kurba. Shi ne ya kara annaba a duniya zamanin sa ba wani ba.
Iyayen Annabi ba kamar ku cikin iyaye ba.
Matarsa Fatima ya binta Asad mai isa da alfarma. Mamar Imam Ali sarkar Zahara Fatima Masuma. Wacce ta riƙa ta ba shi kula fiye da iyaye kama. Har sai da ya kira ta da kuma ya koka rashin ta ba wai ba. Fatima ‘yar Asad ɗan Hashim, girman ki ya wuce tsara. Ke kika ɗau amanar Annabi bayan Amina ta ƙaura. Duk duniyar iyaye daga Amina sai ki akan jera. Ta haifi Annabi kika haifi magajinsa ba da wasa ba. Tana a cikin mahajir da suka bar Makka sun bi manzona. Sannan ta ba Imam Ali Haidar wadda igiyar suna. Kaka da ma'asumai 12 mamar guda nake magana. Babban Muhammad Mustapha kakar Akila Zainaba.
Iyayen Annabi ba kamar ku cikin iyaye ba.
Ya binta Asad mai kususiyar haihuwa cikin Ka'aba. Kafin ki babu, bayan ki babu, har abada ba za a yi ba. Mayafi da rawanin manzo ne da kafanin ki ba wata ba. Kafara 40 ma'aiki ya a sallar ki ba wai ba. Sai ina za ku samu tarihi na Abu Talib da Maulati? Akwai page 45 littafin ku na Almukanati. A Mustadrak na Hakim, sannan akwai Dalailin Nubuwati. Sai Rawdatul Ulum da Mufassal fi Tarihil Arab duba. Tarihu Dimashqa a juz'in shi na 66 na gani. Sai kuma a gidan wani fawaɗihi bibiyar shi kai ta gani. Tazkiratul Fawasi shafi na 10 je ka shafa rubani. Akwai magana cikin Ummahatul Ma'asumi na je duba.
Iyayen Annabi ba kamar ku cikin iyaye ba.
Lallai abu akwai renin wayo wai a duba al'umma. A ce wanda suka zo da ma'aiki wai babu su cikin rama. Lallai ba sun fi ƙarfin aljanna sai dai su.